Malam Lawan, tsinin gutsun uwarka, tsinin gutsun uwar wani naka.
An ce wai 'yan community watch sun samu wata mata aure sun mata duka. To me ya kai su cikin?
Hassan Makeup ya yi wa Malam Lawan da J-Town tsinin-tsinin. Dukan mutuwar da jami'ai suka yi wa wata matar aure ya jawo cece-kuce. Hassan Makeup ya yi wa Malam Lawan da Aminu J Town tsinin-tsinin. Halin yanzu dai Hassan Makeup ya shiga rikicin Aminu J Town da kuma Malam Lawan, inda ya kutuntuma wa Malam Lawan ashar, inda yake nuna masa cewa bai dace ba, ya yi wa Aminu J Town butulci. Kana kuma shi ma Aminu J Town ɗin ya yi wa wannan Malam Lawan goma ta arziki, amma kuma bai ga hakan ba. Wannan dalili ne ya saka Hassan Makeup ya shigo rikicin, inda ya haɗa daga kan Malam Lawan har zuwa kan Aminu J Town ɗin, ya musu tsinin tsinin domin ko ba su kyauta mai ba, suna faɗa a TikTok. Hassan Makeup dai, wanda ya naɗa kansa a matsayin shi na monitan 'yan TikTok, ya bayyana cewa ba su kyauta ba, kana kuma abubuwan da suke ya saɓa wa shari'ar TikTok baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku da Hassan Makeup ya yi wa Aminu J Town da Malam Lawan tsinin tsinin. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Malam Lawan, tsinin gutsun uwarka, tsinin gutsun uwar wani naka, fallan kwanan fayafayen kwanan mai cin tsinin mai cin tsinin mai cin tsinin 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 gutsun uwarka. Malam Lawan, fitina bacci take, duk wanda ya tada fitina Allah ya la'ance shi. To kai la'antacce ne, la'antaccen Allah, tsinanne da Allah ya tsine ma albarka. In ma ta masiwa ce kai ga gama ta, in ma menene kai gama ta, kai gama, in ma menene ko kuma su Aminu, ku dakata ku ji in gaya muku. Aminu dakata, Aminu ji tambayi in gaya maka, dakata Aminu, ka za ka saurare ni da kyau ka ji ni. Su Adam iya Zango sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. Aminu, ban da manta tun azumin watan layya kake cewa yan fim kaza da kaza da kaza da kaza da kaza sun yi ƙoƙari, ba ba ne kake yi musu, bana bayan ko bana goyon bayan kowa, amma binne ra'a ce yan fim yan iska ne, binne ra'a ce yan fim yan iska ne, saboda akwai uwayen mu a ciki, akwai yayin mu, akwai amannan mu. Eh, binne ra'a ce wannan yan fim yan iska ne. Kowa a yanzu in ya ɗauko bidiyo ya TikTok wai eh sai a ce dan fim ne shi. To yan fim ɗin ku tsaya, na rantsi da girman Allah, uban kowa da ya san sirrin ma magana ta yi makamashi, kowa sirrin ma magana da ita. Wallahi wallahi na rantsi da girman Allah, duk inda za ta tahi da tafinta na sallah take zuwa. Wallahi duk inda za ta yi da tafinta na sallah take zuwa da tafishinta. A ni ban na san irin wannan abun fa, ban na so, ban na so, ban na so, ban na so wallahi. Kuma zancen da ake cewa Aminu je tambaye da shi da su ban sunan shi Damfo cuta ce suke yi, ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Tsakanin da Allah raba suna taimako a kuma kowa ya sani. Yanzu dan gutsun uwan mutane da suke cewa wai yan fim yan iska ne, me yasa alherin ba a ɗaukowa alherin, sai dai a ɗauko munin sa a rinka cewa yan iska ne su? Nan mama da sau duk sati sai ta yi sadaka, uban waye taɓa magana akan ta? Babu wanda ya taɓa magana akan ta. Kenan dan Allah ran kusan abin yi, kusan abin yi. Kuma in ma wace masifa ce shi wannan tsinan nan shege mai ruwan budu shi dishi, in wace masifa ce shi yarba, sai na ta tsinin gutsun ko kama da lama da buru ba mai ruwan doya. Zancen kuma a ce ma yan fim yan iska ne bai taso ba, ban na so ka in sake jin irin wannan sunan ya wuto daga baki, saboda yan fim sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Ba duka ba ne aka tare aka lalace, wani shi ki bata wani suna. In taimako ne ku leƙa ganin sa Aisha Umera, wani irin taimako ne bisti na gidan duniya wannan sarararara yi ba a faɗa ba alherin, sai dai a rinka waɗin munin su ga yala kun yi asara tulli a rayye ta yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan fo me ya faru? Me ya zafi? Ni ba wani abu na ce ba. Daga cewa ne mutane sun ce ana tunanin na warke, na warke.
Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda jami'an tsaro masu kula da al'umma a jihar Katsina sun yi wa wata mata dukan kawo wuƙa, wanda hakan ya jawo Ruky Jibiya ta shiga rikicin har ta yi wani faifan bidiyo domin ƙalubalantar waɗannan jami'ai. Lallai dai wannan abu da yake faruwa na hukumomi da suke cin zarafin 'yan ƙasa bai dace ba, sannan kuma abubuwan ba su da kyau kwata-kwata. Domin babu dalilin da zai saka ka zo kai ta tiƙan mutum ba tare da ya maka wani abu ba, kana kuma shi ba dabba ba. Yau to ko dabbobi ne ma akwai hukumar kare haƙƙinsu. To dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga zancen Ruky Jibiya yadda ta caccaki waɗannan mutane, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Maganar na community watch da ake ta yi, gaskiya abin yayi yawa. Da ina son in yi shiru, amma kuma sai na ga meye amfanin yin shirin. Because abubuwan da suke faruwa yanzu sun fara tafiya out of hand. Ban sani ba ko gwamna Raɗɗa ya san abin da yake faruwa, ko ana faɗa mishi, ko kuwa dai har yanzu bai yadda cewa community watch ɗin suna misbehaving ba ne. So akwai cases da suke ta faruwa da ake ta zargin mutane, ana ce masu informers. Maybe daga ɗan abu ya haɗa ka da kai da mutum, sai kawai ka shuna mishi community watch. Ni I thought the whole idea na community watch ɗin shine na kama bandits. Ina ruwansu da settling kuma issues na cikin gari da abubuwa? Akwai wani headlines da yake ta yawo shi ma, an ce wai 'yan community watch sun samu wata mata aure sun mata duka. To me ya kai su cikin maganan gyaran aure? Su da aka yi su saboda su kawo tsaro ga al'umma. Maganan Allah fa, in dai gaskiya ake so. And ni tunanina shine har yanzu duk waɗannan complaint ɗin da suke faruwa da mutane suke ta yi a ƙauyuka da mutanen da ake ta kakkashewa a birane, har yanzu wai duk Raɗɗa bai ji abubuwan da suke faruwa ba ne ba? Har yanzu? Ko kuwa baya karanta headlines ne? Ko kuwa duk interviews ɗin da ake ta yi da mutane suna ta kawo complaint ɗinsu? Ai ko wannan ƙarya yake yi, ba zai yiwu a ce duka kowa ya haɗa baki yana ta ƙarya ba. Maganar gaskiya a nan shine community watch ɗin nan suna misbehaving. Ba wai ba sa yin aiki ba, ba wai kuma ba ma gode aikin da suke yi ba. A'a, suna yi kuma muna godewa, amma kuma ba nobody is above mistake. Suna yin kuskure, to ya kamata a ce an duba an ga ina kuskuren yake. Maganan Allah, a ce idan ɗan uwanka aka kama aka kai shi wajen community watch, mutum fa ko kusa da gurin baya iya zuwa. Wallahi in kuka ji yanda 'yan ƙauyukan nan suke complain akan wannan abun, sai kun tausaya musu. Kuma idan ka je ka bincike labarin, zaka ga cewa eh, da gaske ɗin haka ya faru. Akwai wani mutum da na ga nashi, wallahi mutumin nan yaransa 12, yanzu ya mutu, ya rasu. Kuma torturing ɗin shi suka yi ba na wasa ba. Tsakani da Allah, ai ya kamata a ce a tsaya a tabbatar da mutum yana da laifi sannan a kai shi kotu. Amma wannan extrajudicial killings ɗin da ake ta yi, an ce ko kashe ɗan uwanka suka yi ba ku da gawa. Idan suka ɗauki mutane, akwai wani wanda na tambaye shi ya ce wallahi idan suka ɗauki mutane sai dai kawai su zo su ce ku gobe za mu kashe ku, ko kuma yau kai gobe yau za a kashe ka. Dan Allah, ina aka taɓa yin haka? To wani colleague ɗinmu ma ya faɗi, ya ce wallahi gaban shi wani ɗan community watch ya kalli wani yaro ya ce sai ya kashe shi. Ba fa dan wani abu ba fa, wai saboda yana ɗaukan hoto. Tsakani da Allah, kuma sannan a ce sai a yi shiru. Fi sabilillahi, na ga wani interview na gwamna Raɗɗa da ya magana da DW. Ya ce wai kamar 'yan opposition ne.
Kuma ni tsakanin ni da Aminu, har za ka ce wani ya fi mu'amala da matan Solo ko kuma matan da suke na waje da ni da Aminu? Ai ina tunanin Aminu ya fi ni sabga da matan gidan Solo. Kuma ni ba karuwa na ɗauke su ba. Saboda duk macen da ka ɗauka a matsayin karuwa, wacce ka taɓa gani an ganta tana fasikanci ko ka ganta ana fasikanci da ita. Ni ko ba wacce na taɓa gani ana fasikanci da ita. Kaga in nace mata karuwa na zalunce ta. Kuma ranar gobe kiyama shi Allah ya tsaida ni. A ina na gani? Bai kamata ka ce matan gidan Solo karuwai ba. Bai kamata ba gaskiya. A tawa shawara. Saboda ina tunanin ba wacce ka taɓa gani a gidan Solo ka ga ta tana fasikanci ko ana fasikanci da ita da za ka kira ta karuwa. Kuma ni da Aminu, waye ya fi mu'amala da matan gidan Solo? Waye ya fi runguma matan gidan Solo? Har da ake kana magana wai gidan Solo na je. Na ji ni ba gidan Solo Allah ya ɗora mana lura ta ba. Kuma gidan Solo ina alfahari da shi. Saboda gidan Solo, mutanen gidan Solo da yawa sun mun abubuwan da ba zan yi wa kaina ba. Kuma muna mu'amala da su ta gaske, ta fahimtar juna. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan ka daina zagin matan Solo. Kuma ka daina ce masu karuwai. Kuma shi Aminu bai isa ce gidan Solo bai mai wani abu ba. Bai isa ba. Wallahi bai isa ce gidan Solo bai mai abu ba.
Kuma bai isa ce masu gidan Solo ba abin da suka yi mai. Wallahi bai isa ba. Kuma na ji daɗi da Sultan ya fira da Aminu J Town. Kuma ni ma ya kira ni, kuma za mu fira da shi. Bi izinin Allah ta'ala wa barakatu, abin da na riga na sani shi zan gaya wa Sultan.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya yi wa Malam Lawan da J-Town tsinin tsinin, inda ya yi musu faɗa kan cewa su daina irin wannan abu, sannan kuma ya zazzagi Malam Lawan kan butulcin da ya yi wa J-Town. Kana kun ji cewa dukan mutuwar jami'ai suka yi wata matar aure ya jawo cece-kuce, wanda hakan ya jawo Ruky Jibiya ta shiga rikicin. Kan wannan lamari ne ya saka ƙura ta tashi baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.